Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani tsautsayi ne ya sa kuka je kuka yi mai cin mutunci ƙwanku da kwarkwata, kuka cinye masa mutunci, kuka zage shi tas? Ta yaya za a yi kasan kana da abun kunya a wurin mutum za ka je kai mai wannan cin mutuncin? To billahi lazi la ilaha illa huwa, ya ce yadda kuka ci mutuncinsa, kuka ci mutuncin iyayensa, kuka zage shi tas, sai kun gane ba ku da wayo. Ya ba ku nan da awa 3 ku je ku ba shi haƙuri. Idan ba ku ba shi haƙuri ba, za ku ji sakamakon. Ga irin ta nan, ga irin ta nan, ga irin ta nan. Wannan wace irin masifa ce? Ta ya za a yi ma a ce wai abinka yana wurin mutum, wai kai ne da bakin da za ka je ka zage shi? Kuna son ku tona wa iyayenku asiri, ba ku kanku ba. Wasunku sun haihu suna da 'ya'ya, wasunku ga su nan. Ku je ku ba shi haƙuri, ku je ku ba shi haƙuri. Me yasa za ku je ku dinga mai haka? Wai mutumin da yake da abun kunya. Kai, wayyo uwata, wayyo ubana, wannan wace irin masifa ce? Allah ka kawo ɗauki. Wayyo, wayyo Allah na. Jama'a, jama'a, akwai tashin hankali, akwai masifa. Allah, Allah ka hana, Allah ka hane mu jin mummunar kaddara da masifu. Allah ka yi mana katangar ƙarfe da irin waɗannan munanan abubuwan. To gashi nan kun takalo sa. Idan kuka ga abunku a duniya, kuka siya wa kanku. Ku je ku ba shi haƙuri, ku je ku ba shi haƙuri. Idan ya kwanto muku ruwa, wallahi, wallahi tallahi za ku ce ni ɗin nan mai ƙaunar ku ce, saboda na fito na ba ku shawarar ku daina tura mai. To ni har waɗanda ma ni ban gana ku ba, ma ni ban ji naku ba, ban gani ba, ni gaba ɗaya kuma har da ku duk kun tsargu, kuna ta tambayoyi tambayoyi. Sodili kin hango kaina, sodili kin san ana editing, wannan ta kira wata ce wannan, wannan ta kira ta ce wannan, wannan wace irin masifa ce? Ni har wacce ban hango kanta a ciki ba ma. Kun san inda za ku same shi? Kun san inda za ku gan shi? To shi kenan, idan ba za ku iya ba shi haƙuri ba, tunda kun ce za ku case da shi, ku yi case ɗin da shi. Kuka sai wa kanku. Kowa ya san ya sai rariya, ya san za ta zubar da ruwa. Shawarar tawa da na bayar shine za ku ɗaga waya ku kira shi ku yi mai wannan cin mutunci da zagi. To ku gode wa Allah. Ko da yake ban sani ba dai, ban sani ba dai ko ba ni kaɗai ɗin ya nuna ko waye oho, amma dai kuna cutar kanku, kuna cutar kanku. Ku je ku ba shi haƙuri. Ya ba ku awa 3, ku je ku ba shi haƙuri.
Bidiyon nan na maɗigo na mace da mace, na san cewa mutane da yawa sun kalli wannan bidiyon. To billahi lazi la ilaha illa huwa, yanzu bidiyon nan ina da shi a wayata kala kala, sun kai na mutum 20. Kowa fa nashi daban, kowa nashi daban. To billahi lazi, shawara ta da artist ɗin nan da wanda aka tutturo iya ta WhatsApp, ba maganar a hau TikTok ai ta wani koke koke ana neman kaza ba. A sanya za a yi a salwa wannan matsalar, kar abubuwan nan su fita, dan muguwar masifa ce a gare mu gabaki ɗaya, ba ma iyayen mu ya mu ba, kaf arewacin Najeriya din. Tun da Hausawa za a ce ko an ko an zo haka za a ce Hausawa ne aka je aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, shine magana. Dan haka ba batun wani koke-koke ko wani kaza, kawai a fito a nemi mafita akan wannan abin, a tsaye da shi, tunda abin har ta fara tsallakawa zuwa kan matan aure. Na rantse da Allah bana inkari kuma bana ja, duk wanda yake da bidiyo na, in ma bai saki ba, shi ya jiyo, shi ya ga duhu. Kawai yake min zafi a raina. Mu ƙyale iyayenmu ma da hukunci cewa ba a gaban su muke ba, har ba sai mun ƙara bin su da wannan masifar ta cewa ga bidiyoyi nan tsirara, kaza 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 kaza. Mu da kanmu mun san cewa ba ma kyautata wa iyayenmu, kawai haƙuri suke yi, ba yadda za su yi da mu, sai dai Allah Ubangiji ka yafe mana, su mana aikin gafara su ma. To yanzu ba muna limit ɗin da babu wanda zai mana faɗa, na rantse da Allah, saboda wani ba zai iya mana faɗa ba, saboda muna ɗaukar abu mu bashi. Wani zami ta ina zai iya yi mana faɗa? Maganar Allah fa in ta zo a faɗe ta, to mu za mu yi wa kanmu faɗa.
Duk ga bidiyo nan, duk artist da 'yan TikTok din da 'yan fim din da wata tsiya ce. Ni na rasa wani ruɗin duniya ne ya kwashe su har suka je suka yi ta zube gato haka a ko ina, a ko ina aka rinka yin bidiyo kaca kaca. Gashi nan, wannan wani irin annoba ce? Don shi yasa kullum nake faɗi, wai mutum zai zauna da kai, ba zai zauna da kai zuciya ɗaya ba. In kun yi wani sirri na rayuwa, sai ya zo ya ɗauko shi ya ɓoye shi, yana jiran ranar da za ku samu matsala ya zo ya tona maka asiri. Dan Allah, wannan wace irin rayuwa ce? To Ubangiji Allah kishe mu taɓewa. Wannan rayuwar ba da ni ba, kuma wannan abin ya kamata ku tsaidar da shi haka, saboda bala'i ne. Na rantse da Allah na yi kuka ya fi sau 100 akan wannan abubuwan. Daga ka gama da waccan sai na waccan. Na ce a daina turo min, ni wayata ko hoton Baleziya ba ni da shi a ciki. Kar wanda ya ƙara turo mini, kar wanda ya ƙara turo mun bala'i, a ƙyale ni in kwanta an huta a ciki. In kun ga za ku yi kanku alam na sharaha, ku san yadda za ku yi da bidiyoyin ku ku yi. In ba za ku yi kanku alam na sharaha ba, ku zauna da ture-turen waya, zage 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 zage, duk ku tona kanku asiri. Babban abun bakin cikin ma, ko wata karuwar ce za ta je ta ɗauki kuɗi ta ba wa wani magidanci da shadda da komai, a ce ya je ya karɓi ɗaki, ya je ya yaudaro mace da kuɗi, ta rinka tura mata, ita kuma ta saki gatan jiki tana budewa, ta sami mai kuɗi miciyi, sai ta je tana ga yau abubuwa ana haka. Wani ma, wani tsinan nan ma in ya tashi fa da bayan haka haka zai zo ya ce wai da mace da mace ta haɗu mai lesbian kafin ya neme su. Kuma munafiki ne. Sai kun fara ya je manna muku bidiyo, ya danna muku kyamara, a zo ana ta inna newa, ana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan aikin gama ya riga ya gama. To billahi lazi musan inda yake mana ciwo. Na rantse da Allah, don wannan masifar akwai matsala. Homo, lesbian, zina, sharrika, menene menene, kiri kiri, dan bala'in rayuwa kana gani ana cin takashin ɗa namiji, wa iyazu billahi, Allah ya isa na, billahi lazi. Wai ka ga mace tana kwakwale kwakwale da tsotsa tsotsa, duk gasu nan mutanen mu ne kaca kaca. Idan ta fashe za ku iya sani, in ba ta fashe ba shikenan, in sun ɗauki mataki a kai. Gwara kai duk gura ubabba da za a yi, a yi fa a nemi mutum ya nemi mutuncinsa. Billahi lazi, dan a ce an maka bidiyo naked kuma kana kwakwale ko kana fingering ko kana wani abu, an gama da rayuwar ka yau matanadi'u. Ni daman na riga na saba da bacci da kana, kuma ni ba na iya kwanciya ma inda mutane suke. Billahi lazi, Allah ya samu dace. Dan haka zalika mu za mu yi wa kanmu faɗa. In mun ci gaba da saki, normal ne. In ba mu ci gaba da sani ba, wanda ya yi shi za ta kwaɓewa. Wannan abin da na sani kenan. Ya za a yi ka fito bariki ma baka da ilimi? Ya za a yi ka fito bariki, ka fito a daƙiƙi, baka da ilimi, kawai ka dinga abu da daka because of money ko saboda wani abu? Duk abin da mutum zai yi, rinka saka ilimi. Kowa fa yana da feeling din shi, amma me yasa ba za ku san na wani ba? Me yasa ba za ku gano na wani ba ko wani abu? Taku ne. Ya kamata ku san inda yake muku ciwo, ku iya takun ku kuma iya hannunku. Wannan gajanci ne, dodewa kuke kuna koma ciki, kanku kullewa yake yi wallahi. Aba.
Yanzu dai a taƙaice, tunda muna watan tonan silili ne, samari da aka yi soyayya da aka zo aka rabu, da maza da aka yi aure da aka zo aka rabu, lokacin da ake ta cin soyayya mu ba ma gurin, har ana yin bidiyoyi ana turawa juna. Sister Babiana, ki gode wa Ubangiji, ki gode wa Allahnki. Kai, bidiyon yarinyar nan bai yi ba. Omo, ina mutuwan sanki tun ba ma in na gare ki da wannan gayan kuna rawa ba, kuna yin irin rawa irin waƙoƙin Hausa fim ɗin nan, kuna bala'in burge ni ba fa, ba kaɗan ba fa. So ɗaya kika taɓa bani haushi, mun haɗu da ke a Hadiza Balangu, kika yi kaman baki ganni ba, kika yi kaman baki taɓa gani, baki taɓa sani na ba ma. Ranan ne kawai kika ban haushi. Shi kuma a ranan sai da ma muka gaisa da shi kafin nan ya wuce ya sami ku kuka tafi. Amma kika yi kunnen uwar shegu, kika nuna baki san ni ba. Yar uwata, ki ta yi yawa wallahi, wallahi ta yi yawa. Banda wanda kika yi tsirarar nan har kina rawa har kina fingering kanki, ga wasu ma sabbi yanzu haka. Ni na ɗauka guda ɗaya ne ma, ashe ba guda ɗaya ba ne. Sai ga wasu masu zafi, wasu ana ta wasa da luwaluwan nonuwa, ana tattaɓawa, an bankaɗo su waje, an fito da su, irin ana nuna ma mutum, ana bidiyo za a tura ma mutum.
Ɗayan kuma sai gashi, inna lillahi. Kai, da a Kaduna kike za a yi bura uba. Club. A gaskiya kin iya murguda duwawu. Wannan tuwo yake naka, kin ga wani girgije, kin ga wani girgije girgijen da kike yi. To Allah ya kyauta. Allah ya rufe asiri. Idan kin san kin taɓa turawa saurayi bidiyon ki, tun yanzu ki fara lallaɓa shi. Sorry, tun yanzu ki fara lallaɓa kayan ki, ki samu ki san ya batun bidiyoyin nan suke ba. Saboda me? Wannan abin da muke, wallahi mata, ba mu kuma kanmu kawai muke jawo ba. Za mu jawo iyayenmu magana, za mu ja mu yayyinmu magana, uwa da uba za su ji, anguwa za su ji, ƙanne za su ji, yayyu za su ji. Ga 'ya'ya za a zo a yi aure a haihu. Wai me kuke ji ne idan ku tura wa junan ku bidiyon tsiraici? Wai kawai daga na ga bidiyon tsiraicin ka kawai sai sha'awa ta tashi. Ku naku yaya ne naku ɗin yake muku ne? Because my own is different. Ni kazanta ne ma a wuri na ɗauki hoton kaina ina bidiyon kaina ina abu wayan tura ma namiji. Gaskiya taki ta yi muni, ta yi muni. Kuma kina ɗaya daga cikin mutanen daga an taɓa mutane sai ki fara ai arniya ce. Gashi arniyan bata yi ba, amma naki yayi muni wallahi. Ɗauka min power bank ɗin nan. In kin gyara ki gyara, in kika ga dama wallahi ka ki gyara. Haka za a ci gaba da turo mana, muna kallo, muna tarawa, muna ijiyewa. Kar kowace yar iska ta ce ta natsu. Sannan kuma don bara ubanku duk masu zuwa suke cewa sun ga suna da bidiyo na, duk wanda ya raga min gindin uwarsa don gutsun iyayenku, me kuke jira? Ku yi posting mana. Don Allah ku yi posting. Duk wanda ke da bidiyon tsiraici na yi posting. Maganan banza, maganan wofi. Na rantse da Allah mata, mata, kun ga mazan nan ko? Mazan nan fa waɗansu fa aiko su aka yi daga duniyar shaidanu, aka aiko su su zo domin su destroying ɗinku. Irin wannan idan kika yi aure kika zo kika haihu, wata ran yaron ki yana social media ya zo ya ga wani abu, gashi yanzu sai an ga ka fara abin kirki ne za a fara bankaɗo abubuwan da kai na baya marasa kyau. Yaron ki sai zo ce, "La mama, wannan ke ne?" Ko kuma, "La mama, dama kin taɓa blue film." Ni kan ku gaya min in blue film ka fara a Najeriya in sani fawo, in san ta inda zan je fara koyon nawa. Me haka ku bi kun addabe mu da tsiraicin ku, abubuwa ma duk ba abin kyau ba. Allah ya rufa asiri. To bari mu ga gobe nawa zai fito, ko kuma yau na da daddare nawa ne zai fito. Update, update, update. Allah ya kyauta.
Update, update, update. Sodali ta tono asirin wannan wanda yake sake bidiyon tsirecin 'yan mata. Ku biyo ni domin mu je mu ji yaya ta kaya ne. Mu je zuwa, let's go. In dai kin san kin taɓa tura bidiyon tsiraici, so Sodali ta umarce ki da ki fito yanzu yanzu nan ki bayyana domin a san maya ma za a yi. Ku je daga bakinta.
Ɗora shi.
Dora. Tam, ka kowa ya sauka. Alhamdulillah, gashi nan, gashi nan jama'a, gashi nan, gashi nan.
To yanzu in ban da doɗewar basira, in ban da doɗewar basira, me ma abin so ga harin namiji mai jan leɓe kamar ɗan
Gashi nan jama'a.
A ɗan Indiya ne, kisa 'yan Indiya akwai soyayya.
An gaida Sharukan, an gaida su Bajrangi.
Gashi nan, gashi tana wata na cewa wallahi shi ne. Duk wanda ya san ya taba tura mai, kawai ki fito a mutum sister, ba wani abu
Ka san shi ne da kace wallahi shi ne. Daddy, barka da dawowa.
Daddy, gashi nan na ɗora hotonsa, ai ina da hoton.
Ai kin ga kafin ki ɗaura shi na baki kwatancen shi ko?
Kwarai ma to gashi ga hoton.
Eh, tabbas dakta yana da account ba guda ɗaya bane a TikTok, kuma dakta yana hacking ɗin account ɗin mutane.
Tuma durun an can kai yasa.
Kuma dakta yana da account na mata wanda zai zo miki a matsayin mace yayi chatting da ke, ki bashi number. In kika bashi number da number ki, zai yi hacking ɗin account ɗin TikTok ɗinki ko yayi hacking ɗin account ɗin WhatsApp ɗinki.
To daddy, amma din da gaske ba da shi ake chatting ba?
Ba da shi ake chatting ba, wani ne can daban.
Inna lillahi wa inna
Shi wannan bawan Allah yana can yana sha'anin shi.
Wannan bawan Allah ba shi bane.
Wallahi ana amfani da hotunan mutane.
Wani ne shi daban ake amfani da hotonsa.
Yau Allah.
Kuma bura uban can kan yasa. Yau ba ma wannan mai kyan ba ne wai.
Su waɗanda suke bidiyo, suke yake video call da su, su faɗi baya nuna fiskansa.
Wai ya za a ci wannan?
Idan yana kiransu video call, yana sa yatsa a inda bidiyon sa yake, kuma in zai screen recording yana koma ƙaramin window ne shi.
Amma da matan jakai ne, daƙiƙai ne, jahilai.
Yanzu
Shi ya taba hacking ɗin account ɗin wata mata. Da ya hacking ɗin account ɗin wata mata, ita kuma aka tura mata bidiyo na wata mata.
Network ga dakta.
Aka tura mata bidiyo na wata mata, ita kuma matan da aka tura mata bidiyon matar aure ne, tana da yara. Cases ɗin dakta suna da yawa. Wata 8 da ya gabata ko wata 6 da ya gabata, ni dai na san wa'yansu cases
Daddy, da mahalinsa ne kenan.
Tabbas, in dai wannan wanda nake faɗin shi ɗin ne, sai dai in wani ne ya sake bayyana da sunansa.
Ibrahim ya ne?
Shi ne dai, ga hotonsa nan. Kuma ni abin da yake ce mun Daddy, in cire hannuna a cikin abin nan.
Kuma kin ga kafin ki saka hoton shi na bada kwatancensa, haka ne?
Ni kuma ba zan cire hannuna ba, Daddy. Abin da yasa ba zan cire, duk da ni suna nema da sharri dan gindin uwar babarsu. Abin da ciwo, Daddy, ka gane kuɗin da yake nema ba su da shi, duk fakirai ne, ta ina zai za su samu kuɗin da za su bashi? Ko ba haka bane ba?
Shi ne ai.
Ba su da kuɗin da za su bashi, to kwalle ba su da kuɗin da za su bashi.
Ki sani ba, Sodili.
Masifa eh.
Sodili, amsar guda ɗaya zuwa biyu a nan shine abubuwa dai sun taɓa faruwa akan midiya wanda dukkanmu babu wanda zai so, kuma dukkanmu nan muna expecting nan gaba mu za mu zo mu ajiye 'ya'ya, mu ajiye jikoki.
Wallahi.
Kuma babu macen da yau za ta kalli tsiraicin 'yar uwanta ta yi dariya, in ta yi dariya ba ta san gobenta ba.
Ka san Allah ba su ake ne musu dariya ba, Allah ya tsira, saboda Daddy, dukkanin su dan kutuma bura ubansu suna ji na. Wani kutuma bura ubanci da dabbanci da tumakanci ba dole aka yi maka ba, za ka dinga ɗaukar kanka. Wace irin rayuwa ce wannan, Daddy?
Gaskiya dai wannan ba kaddara ba ce. Ganganci ne.
Wace irin rayuwa ce wannan? Ba dole aka yi maka ba. Haba.
Sodili.
Ke Amira, gashi nan ana comment, ki fito ki magana mana.
Yake cewa aka da wata burin ruwa ku a sake shi mana wai.
Nace in ma bashi zaki, ina zaki same su? Nace kuma in kin bashi aikin banza. DSS suka ce mata wai ai an kama shi yana Lagos. Nace wallahi ban yadda ba.
Dan girman Allah ki faɗa mana sunan shi.
An kama shi yana Lagos. I
Anti Nafisa, kina tsoron wani ne? Ki gaya mana shi mana.
Da nake tsoro kawai dai.
A'a, ai in ta faɗi sunan shi kawai dai in bai kamata ta faɗi sunan nashi ba.
I'm not even going to say it.
Bai kamata ba, kawai ta yi
Me Me ina Kwana ranan ban ma yi bacci ba, na kwana harami, na dawo na kwanta da asusu ba.
Saboda ai ba ma aka yi wa ba.
Bayan sallah asuba kawai sai mama ta to ta tashi ni ina bacci, jikinta na tara ni ce mi ba wance bace wannan. Wai ashe ya ɗauki number important mutanen da ya ga anti anti masu muhimmanci rayuwa ta, ya tura masu video ɗinta.
To wai ni tambaya ta ba, tambaya ta shine ina yake samun kuɗin da yake ba mata ya video call ɗin nan?
Mama jikinta ya dinga ta rawa, sai na ce mata
What is his
Godly ta ce dubu 50, 100,000.
wallahi shine. Sai lokacin yake tura, ban ma tunanin ta ci wani kuɗin shi ba.
100,000 yake tura.
Kin ji ko? Wallahi wallahi wata 400,000.
Ita dai ya amfani da aure ne. Ina gaya muku.
Ina yake samun kuɗin?
Na ce mata mama wallahi shi ne.
Shiru mu ƙarasa
Sai lokacin nake ce mata ai ga labarin, sai lokacin ma nake ba mama labarin duk abin da ya faru. Ta ce yi min blocking ɗin shi, yi min, yi min. Ta ɗauka ko zai yi mata wani abu turo WhatsApp.
Ita ma eh.
Ta ce goge goge ki blocking.
An yi hacking WhatsApp.
Eh, dan bata wani iya WhatsApp ɗin sosai irin haka nan ba.
Ita ma maganin da tun farko da ta bi shawarar ki, ai haka ba za ta faru ba.
Na goge bidiyon da ya turo tana magana da kominta, na yi deleting bidiyon. To yanzu haka wannan abin da yake ta faruwa, ko da ta kira ni, baby, ni dai kai ya saki bidiyon na. Nace ki baki da wani muhimmanci TikTok, babu wanda ya san ki. Nace ba zai saki bidiyon ki ba.
Shi ne ai, eh mana.
Nace ai wanda zai san sun yi suna su yake sakin bidiyon su. Ni dai ga ni toilet, ciki na ya murda, wallahi hankali na ya tashi. Nace ki kwantar da hankali.
Babu wani malukin yanzu da zai zo ya ce min yana so na ma ni ne da.
Wallahi azim gaya miki Nafisa, mata da yawa.
Nace wa ya san ki?
Wasu matan TikTok, wasu matan yan fim, billahi lazi la ilaha illa huwa, ganin ido na shi ya haska min a video call.
Huwa Allah na tuba in ban da kaddarar rayuwa ta ina mutum zai ce ka tura mai bidiyon ka, shi ya turo nashi mana.
Anti Nafisa, ni fa da min DM, kina ji?
Za a yi shi ya nuna
Kuma even for so ɗaya ma ba su taɓa fa ganin shi ba.
Ya min DM na ce fito video call tun da ka ce wannan sirri.
He is the person sarauniya, that's what I'm saying. Duka the same pattern yake amfani da shi kuma wawa. Ko da bai taɓa tunanin rana irin haka za ta zo ba.
To shi ina yake samun kuɗi turawa?
Ai to insha Allah wannan ya
In ya min message Hajiya Nafisa ba
Nafisa, shi kansa yanzu
Ko shi yanzu ai abin ya san yayi fuck up, ya bata ma kanshi business zai sani.
Nafisa, kina ji, shi kansa yanzu hankalinsa a tashe ki saboda jikinsa duk hankalinsa ba zai kwanta ba.
Eh, sai dai yanzu a bi wani sarkin kuma a nemi sabon fata, amma wannan dai don
Amma wallahi da za ku taimaka mana ku faɗa mana handle ɗin shi a TikTok.
Ni wallahi zuciyata ma na zargin wani.
A'a, wannan sai dai private.
Allah zai kyauta.
A'a, maganar Allah, ita Nafisa bai kamata ta faɗi sunan shi ba tunda ita fa bai mata wani abu ba.
Ko wannan handle din nashi wanda inda wannan hoton da Faɗa min a DM, faɗa min a DM.
Ku kiyaye wancan mutumin fa da ke fara zuwa an tura mai bidiyo, an tura mai bidiyo ya gani.
Namiji ya ɗan yi kyau shi ke hankalin ku ya tashi. Auren namiji mai kyau ma ai tashin hankali ne.
Allah ya sa ba shi bane ba.
Wallahi.
Dan iska, wallahi da za mu samu nasu ma mu fara sakewa. Ɗan boro uba.
Ai ni Nafisa dole in follow ɗinki ni dai in je in ji waye ɗin nan.
Wallahi
Lillahi wa rasulihi, ni ma aiko bai min adalci ba. Ya za a lillahi wa rasulihi ya sa ni ma da tafi na bi sahu.
Ya fa toilet ta shiga fa da waya fa.
Wallahi da
Wallahi ban taɓa sanin saurin blocking ɗina zai min rana ba sai wannan karan.
Aisha
Allah.
Wallahi kuma na ga miki ni wallahi very very few mutane da ke ba number na a social media dan ni
Kun burge ni ga cikin zauna lafiya.
Mata da maza, ko jiya wata ta min DM mun ba ta number, nace mi zaki da number ta?
Yawwa.
Kaya zan siya, nace number Maryam na kan page ina ki ɗauka.
Aka ce the guy is listening to us.
Eh.
Aka ce the guy is listening to us.
Kenan.
Ko yana nan ma don uban shi tsoron shi ake ji ne.
Eh, can ta mace mishi ba sahir bane Wallahi ba sahir bane, ni dai wanda na sani ba sahir bane, ban sanan mu nashi case
Ni ma bai ma kawo raina ba wani sahir.
Eh,
Ni ma bai kawo raina ba gaskiya.
Kusa me faru yau?
Sahir ai bai kai miliyan 1 ba.
I was just thinking, nace anya ba
Shi ne ai.
Ko baya jin mu zai ji screen recording din mu ai.
Kwarai ma kuwa.
Definitely an yi screen recording.
To ya gyara ne, ya gyara halin shi.
Kuma su matan wannan abin da ya faru ma su gode wa Allah tunda watan ƙarshen tonon asirinsa ne ya zo tunda kin ga ai daga haka ba zai ƙara ba.
Yo, definitely I will
Dan Allah kuma a kiyaye, ni dai wallahi ba wanda zai ƙara ce min yana so na ma in yadda ma ni.
To kuma dai ku huta da soyayya, ni Allah na tuba ka da mutum a TikTok ka ce wai ku yi soyayya, soyayya me za ku yi?
Kuma dai dole ne sai ka soyayya social media a TikTok.
Wace soyayya za ka yi da
To fa dara ta ci gida, domin kuwa an tabbatar da cewa akwai bidiyon tsiraicin Momi Keti, wato kawar Sodili. Dara ta ci gida, kuma Sodilin ce ta bayyana mata haka, dalilin da yasa suka gwaggwamza faɗa a live ɗin Sodili jiya. Shin baka nan? Kai ma zo ka ji, kar ai babu kai.
Mutum 500 kawai
Au, to ci gaba da nana ta zancen, mu ci gaba da bayani.
Kuma bakar kumanta sun ce a yau ɗin nan za su ga sabon bidiyo.
Kaki da mu, kaki da
Ga Amira nan ma ita ma ya ce yana da nata, shikenan.
Me Amira business ɗinta daban, nawa daban. Dole in sauka.
To yanzu za ki iya bari magana ne ko kuma za ki nana ta zancen mu ci gaba da yi ne?
Dan baki wai momi ke ma ya ce ina da bidiyon ki. Yo ni zaman banza nake yi da wani ɗan
Allah kaki damu da
Momi, na ce miki ki yi haƙuri, to yanzu da kike nana ta zance, to mu ci gaba da magana kenan. Mu ci gaba da magana kenan.
Allah a ci gaba da
Bai kamata a ce wai ana kama
Bari mu ƙara nana towa, tabbas ya faɗi wannan kalmar.
kika gama cewa wai dan nan idan ya
Idan kuma ake faɗi wannan kalmar ba yanzu na ce ni ya faɗa.
Ya miki kama da yar zaman banzan da wani
To ya faɗi wannan kalmar, idan ma yana ji oho ya faɗa.
Na rantse da girman Allah, idan Dakta bai fitan da bidiyon nan ba ko wallahi tallahi kuwa za ku sha mamaki daga ke har dakta, ba abin da ya dame ni wallahi.
Momi.
In dai ta faɗi daga ke har shi dai.
Kina haka fa za mu ɗauka cewa fa akwai bidiyon.
Dan Allah ya
Wallahi in dai ba ban magana ba za mu ɗauka
Kada Allah ya sa ta fasa.
Wallahi an cuce ni, ba ma wai an cuce ni ba, katuwar cuta ma in gaya miki.
Momi, ki bar maganar nan.
Ina
Ne zai sa a dinga zargin akwai.
Kika kika ja mun masifan nan a ɗauko momi da ba hau ba ma.
Dan Allah ki bar maganar nan da Allah ke.
To yanzu wannan magana da kike nanatawa wani
Bar maganar nan wallahi tallahi.
Ya kawai wai a zo a ce wai momi, yo duk dan kutumar uban da ya sake bai ma saki bidiyon momi ba, ai baya ƙaunar Allah. Ni wallahi tallahi sai na tsine wa uwar mutum.
Kin ji? Dan Allah ki bar maganar nan.
Dan Allah dan Annabi ku ƙyale ta, kar ta bar magana, ta ci gaba da maganar.
A'a, wallahi ta bar
Ce ba haka take nufi ba, a bar zancen dan Allah.
Dan Allah ki ƙyale ta ci gaba da maganar.
Labari ne ya take gaya mata irin haka, kin gane, irin ka ce ai wane ma ya ce kai ma kaza.
In ka san baka da wani abu, to menene na tsaya sai ka ba da
Ba ma irin halinta bane ba, wallahi ina gaya miki ba.
To wai waye ne ma dakta ne? Waye dakta ne?
Da wani mutum da ne ka zo da kanka gara ka tambaya, ina tambayar maka sodili, ka san in ta tsinke kamar jigida ta balle, ba ta ji ba ta gani.
Dadi, sai da na ce musu kar ku sake ku dawo da ni ruwa a cikin al'amuranku.
Kana ji, Daddy? Na ce musu kar su sake su da ni ruwa a cikin al'amuransu. Daddy, idan zaka lura da ni, da kwata kwata TikTok ɗin nan ma fa ni fa na daina yin sa. Ba to nake ba. Amma manta da ni. To Daddy, sai Allah ya aiko wa da dan ya aiko musu zan ce, dan ni ba ni ya aikowa ba. Kuma har kullum, dakta, faɗan da muke da shi da
Idan an ce muku ku daina yin bidiyon tsiraicin kuna tura maza, suna tura muku 10,000, suna tura muku 50,000, suna tura muku 100,000, suna tura muku miliyan 1, ba za ku ji ba ko? Eh, ke ga ki shegiya tsinanniya, baki da abin yi, kullum sai dai ki dinga cin kuɗin wani, kina yin hotuna kina tura mishi, kina yin bidiyo kina tura mishi. Bidiyon matan da ya leak, Jesus Christ, ina da sama da guda 10 wanda aka tura min. In fact, wanda na gani yau was very shocking. Daddy Lola, do you see the way she was shaking her bum bum naked? She was facing front, the person was at the back videoing her. She was shaking it like tana twerking, ba kaya a jikinta. Hey, duniya na rikice da mu. Kaga twerking, kin ga twerking, kin ga twerking? It shocked me. Jesus. Omo, this woman ba, no, just talk true. Mu yi maganar Allah da Annabi, ba abin tausayi ba ne ita. First of all, bidiyon da ya fara leaking, ana kanta, she was enjoying it. Na rantse muku da Allah, bidiyon da na gani yau ya fi waɗannan bidiyoyin da suka leaking guda biyu muni. Wanda nake ce muku ɗaya buran shi fari, ɗaya buran shi baki, wallahi tallahi ya fi waɗannan bidiyoyin muni. Ina zaman zamana aka ce, "Sis, ki gani, ashe porn star ne. Idan kina so ki koyi yadda ake cin namiji, akwai teacher a Mubi, Adamawa, a Mubi ko Adamawa ne ma ne ko ma dai ina ne." Kai, she will be a good teacher oh. She will be a good teacher. Amma idan asirin ku ya tono, za ku ci kutumar ku, tunda kun ce ba ku da hankali. Haba, haba, namiji ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba shida ba, matan aure. Ni kan ko sun fi mu daɗi ne? Amara, kuna da aure, ko kun fi mu daɗi ne? Magana gaskiya, kina dariya. I need to ask now. Mata aure sun fi mu daɗi ne? Mun kare ne ko akwai HIV o? HIV is real, very real. It will take you to your grave and from your grave to hellfire by the special grace of God. Tunda kun ce matan mutane ku dinga ci, kuma matan yan iska, kun ce mazan mutane kun dinga bi kuna ci, shegu yan iska. Na faɗa a samun gas in ji Daddy Lola, ba daga wurina na ce ba.
Subhanallahi. Abu dai bai yi daɗi ba.
Allah ba daɗi, bidiyo ya yi leaking. Mata dai a kula.
Kai, subhanallahi, wallahi a dinga an karewa.
Wallahi mata su kula. An ce mutuwa yawa.
Manyan mata su kula, wallahi a dinga an karewa. A to ni ma yadda za a yi sai ka dai eh.
Masu turo min jiya ɗaya na ga ta status ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin ya taɓa mu, abin ya zo ta kanmu.
Masu turo maka ma kaga na
Wai abin ya taɓa su. To an taɓo na
Inna lillahi. To ka gani, ai maganin su kenan, su suna ƙoƙarin su je su tura na wani don kawai a tona mawa wani asiri.
Wallahi ga na kawarsu ya fita.
Kaga yanzu suna su ya bankaɗo, kaga sai
Tana nan a TikTok, kullum zaki ganta tana waƙoƙin Inyas, kullum waƙoƙin Inyas, ashe wa abin mai nan da take tuyawa.
Wallahi maganin kirki bai kuma.
Wallahi.
Wato kullum tana hawa waƙa Inyas, ashe.
Wallahi Allah Sadiq ya ne, wallahi abin da ya ba kyan gani sai dai a ce lakamta sun malakamtu.
Inna lillahi. A dan Allah, a dan Allah ka tura mu.
A dole in tura mu.
Ko da ma yawanci in zaka gani matan nan waɗanda suka yawan yi su yi ƙoƙarin wai tona mawa mutum ɗan uwan shi asiri. To wallahi in za ka duba su kansu, da za ka duba abin da suke yi, sai abin ya ɗaure maka.
Ai ni yanzu na yarda da cewa matan TikTok rabi da kwata ko ce akwai bidiyon ta, na yarda.
Na rantse da Allah, waɗanda zaka ga suna ƙoƙarin su tona ma wani asiri, to su da a ce nasa zai ɗan gutsira kaɗan ya toni ko?
Wallahi bidiyoyin fa ba kyan gani, hada na maza, hada na wasu maza. Shi namijin ma ɗayan fa wai hada shi a masu fitowa lokacin da Hafsa ya zaki haka, ya zaki haka, shege shega, shi ma wani ƙato ya danne shi, ba kyan gani, ya ɗaga kafa, ƙato yana dishi, na ce ina la.
To ai bari in gaya maka, ko da shin har da maza ma?
Eh, hada maza, shi fa na luwaɗi suke fa na.
Zindir bidiyo zan gaya muku inda za ku samu bidiyon Babiyana da Hafsa, because ina samun DM a kullum na mutane sama da mutum 20, 30 zuwa 40. Ka tura min bidiyon Hafsa, daga maza har mata, ka tura min bidiyo, ka tura min bidiyo. To zan gaya muku inda za ku yi searching ku samu wannan bidiyon, saboda gaskiya ba zan iya tura muku bidiyon nan ba, saboda yaɗa ɓarna ita ma ɓarna ce. In na tura muku, duk wanda ya kalla ina da kamasho daga cikin abin da na tura muku, amma ba zan tura muku ba. Zan gaya muku inda za ku yi searching ku sami bidiyon, so that abin da ya fi bani mamaki a cikin al'amarin bidiyon nan ka turan ka turan shine mata. Ina samun mata da yawa, ka tura min, me za ki gani? Me abin da za ki gani a jikin yar uwarki mace? Kina haka za ki gani duk iri ɗaya ne. Wata ma ta fita manyan matasai, wata ta fita manyan gobobi, amma ku damu mutane da a tura muku bidiyo, a tura muku bidiyo. To yanzu ma tsaya, da kai da ke da kuka tsaya kuna jira na in gaya muku inda za ku yi searching ku samu bidiyon na, a baya na ce muku ni ba zan tura muku bidiyo ba, yanzu kuma kun zauna kuna kallo na kuna jira in gaya muku inda za ku samu. Idan har in na tura muku ina da zunubi, in na gaya muku inda za ku samu ne ban da zunubi? Da kai da ke kuna shan wiwi ne kuka tsaya kuna kallo na? Na muku haka ne kawai domin ku rako ni mu kawo ƙarshen bidiyon.